Wannan matsala ce ta sanyi. Sanyin nan sanyin mara ne, sanyin jiki ne, sanyin ƙashi ne, sanyin fata ne, kowane irin sanyi yake damunka. Ciwon ƙafa ne, ciwon ƙugu ne, fitar farin ruwa ne, ƙaiƙayin gaba ne, duk wani sanyi da yake damun ɗan adam a cikin jikin shi. Ga wani ganye nan, ku je ku ɗebo shi, a busar da shi, a riƙa amfani da shi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Ga wani magani shi ma an samar muku, na taɓa ba da shi. Duk maganin da na bayar da shi aka yi amfani da shi aka bani sakamako, in dai ya ɗauki wata 5 ko shekara, to zan ƙara maimaita shi domin amfaninku. Akwai wanda bai ji ba yanzu zai ji, akwai kuma wanda ya ji ya manta, amma idan ya ma kanshi ƙiyamun laili ya tsaya ya saurara, zai ji abin da aka ce, zai yi recording ko ya yi downloading ko ya rubuta domin ya ƙaru kuma ya ƙarar da wasu. Wannan matsala ce ta sanyi. Sanyin nan sanyin mara ne, sanyin jiki ne, sanyin ƙashi ne, sanyin fata ne, kowane irin sanyi yake damunka. Ciwon ƙafa ne, ciwon ƙugu ne, fitar farin ruwa ne, ƙaiƙayin gaba ne, duk wani sanyi da yake damun ɗan adam a cikin jikin shi. Ga wani ganye nan, ku je ku ɗebo shi, a busar da shi, a riƙa amfani da shi. Insha Allahu rabbi, duk inda ka samu tsawon wata ɗaya, wata ɗaya ake magana, kwana 30 kana amfani da wannan ganyen, duk irin sanyin da ke jikinka insha Allahu rabbi sai kun yi ban kwana. Amma kuma ƙarin bayani a nan, idan kana da iyali to ku yi ku biyu, idan kai da ita ne ku yi ku biyu, idan kina da miji sai ku yi ku biyu, in kuma ba ki da kowa sai ki ke kaɗai. Haka kai ma in ba ka da kowa sai kai kai kaɗai. Kuma sannan mai ciki za ta sha wannan, za a ba yara. Shi yasa muke magana duk maganin da muka faɗa, in mai ciki tana sha za mu ce mai ciki za ta iya sha, idan ba za ta sha ba za mu ce ba za ta sha ba. Amma ko da mai cikin muka ce ta sha, idan ta yi amfani da shi ta ji ta samu wani canjin yanayi, to za ta dakata, domin akwai baƙo a cikin cikinta ko ba a san me yake karɓa ba da abin da bai karɓa. Wannan ɗan icce, wannan ganye da kuke gani, sunan shi gogamasu. Gogamasu, ‘yan uwana ‘yan ƙauye sun san shi. Ga yanan yana da za a gan shi da ganyen shi da furen shi ɗan farfari. To wannan gogamasu shi ake samu. Idan aka same shi sai a ɗebo shi. Idan aka ɗebo shi za a tsintsinke ganyen da furen gaba ɗaya, icen kawai shi za a yar. Idan kuma a'a za ka iya shanya shi ya bushe ka kakkaɓe, to duk yadda ka yi ya yi. To wannan ganye na gogamasu shi ake shanyawa. Kai wasu suka ce banda ma ganyen har da shi wannan fure-furen, wasu suka ce har icen ma za ka iya shanya shi, shi wannan icen da kuke gani. So aka shanya shi ya bushe, to shi ake samu sai a dake. Idan aka dake sai a kai niƙa. Ya danganta ga yanayin yadda ka ɗebo shi, duk yadda ka ɗebo shi zai maka amfani. Sai a niƙa shi ko a daka shi ya zama gari. To in aka daka shi ya zama gari sai a tankaɗe. Bacin an tankaɗe wannan garin shine za ka riƙa amfani da shi, shine za ki riƙa amfani da shi. Yadda za a yi amfani da shi shine za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali, teaspoon kenan, ƙaramin cokali, sai a riƙa zubawa a ruwan zafi, ruwa mai zafi ko ruwan Lipton mai zafi, sai a zuba, sai a juya shi, sai a bar shi inda zafi sosai, sai a bar shi sai ya ɗan yi daidai yadda ba zai iya cutar da kai ba in za ka sha, yadda ba zai iya cutar da ke ba in za ki sha, sai a sha. Kuma ana sha ne bayan an ci abinci. Kuma sannan in son samu ne ana so ka sha sau biyu, ka sha da safe, ka sha da maraice, da yamma kenan. To wannan zai maka maganin sanyin da duk yake damunka a cikin jikinka.
Muna fatan za ku gwada, idan kuma an gwada an ga yayi. Kullum bana gajiya, ka sanar da al'umma Annabi su ma su gwada. Wannan shine babban manufanmu. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.